Akwai amintarwa wa karamatu da girmamawa. Misluhu, yana daga misalin wannan faɗin Allah ta'ala da yake ce ma Annabi Muhammad: kan na'lamu innahu la yuhzunka, mun sani abin da kafirai suke faɗa maka yana ɓata maka rai. Allazi yaqulunahu, abin nan da suke faɗa maka, fa innahu, amma fa ina gaya maka, la yukazzibunaka, ko da suke haka ba sa karyata ka. Ali radiyallahu anhu, Abu Jahl ya ce bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi Muhammad, yana ce ma Annabi: inna la nukazzibuka, mu ba mu karyata ka ba. Dan farkon maganar Annabi da zai yi da su, ai hawa sa ya tara su: mene suna na Muhammadu, kun taɓa jin ƙarya? Ba mu taɓa jin ƙarya wajen ka ba. Da zan ce ka zo ka ce a'a, ba ka ƙarya. To dai ce Annabi ne kuma aka yi ribas, aka dawo baya. To a nan Abuja ne ce inna la nukazzibuka, mu ba za mu karyata ka ba, kai dai ba makaryaci ba ne. Ana gaya maka, ko sun ce maka makaryaci, a zuciyarsu sun zama makaryaci ba. Sai Abuja da ma daga kowa, walakin nuka zuwa ma ji ta, kai dai ba makaryaci ba ne, abinda ka nuna shi ne ƙarya. Fa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar da tabbatan wannan magana: fa innahum la yukazzibunaka ala ayati. Wa ruya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki, lamma hadin kazzabahu qawmu, yayin da mutanen su suka karyata shi, hazina yayi bakin ciki. Jibrilu alaihi salam ya zo masa, makala shi ma ya ka me baka mun ci maka rai? Kala ya ce kazzabani qaumi, mutane na sun karyata ni. Fa qala, sai Jibril ya ce innahum ya'lamuna annaka sadiqun, wallahi sun san kana da gaskiya. Fa anzalallahu, Allah ya saukar da wannan aya cewa fa innahum la yukazzibunaka. Fa fi hadhihi ayati, a cikin wannan aya akwai manzo marika ko kuma shiga na nadimu mai taushin ma'azi marika min tasbiyati, daga zare bakin ciki ga Allah ta'ala sallallahu alaihi wasallam lillahi da lauɗifin sa bil kauli, a cikin nan ce dan kamar ya tabbatar inda mu a gare shi annahu sadiqun, cewa gaskiya ne, innahu gare su wa annahum ghairu mukazzibina, ba masu karyatawa ne da ga Annabi ma mota da masu furuci bisiri da gaskiyarsa, kaulan magana da itikadi. Wa karkanu sun kasance yusammu na qabla nubuwatil amina, suna ambatan Annabi kamin ya zamo Annabi cewa amintacce. Wanda ba ne hada taqriri ihtimal nafsi, sai Allah ya tunkuɗe masa kunan zuciya da yake ji na an karyata shi da wannan tabbatar bismadil kabir, bisa alaman gaskiya. Sun da a nan zamma, Allah ya sanya zargi da gare su bi tasmiyatihim, da ambatan su jahili na masu musu, zalimi na azzalimai. Maqala, Allah ta'ala ya ce walakin zalimi bi ayatin la yajhadun, amma azzalimai da aya masu zalunci suke musu da ayoyin Allah. Wa hasha ya wani shi Annabi min wasu daga aibi wa dawwaqahu, ya masu sakandami, wal mu'anati da yayya bisa kazibi da ƙayatawan ayoyi na wanda yake haka din hakikatar zulmi, hakikan zalunci ne. Irin jihar domin musu inna ma ya kudu ma alima shay'in, ai bai kamata kai musu ba ko an kara qaulihi ta'ala wajahadu biha, sun yi musu da ita, wa sirkanaita an basun rayukan su ta yi yaƙini, sun san gaskiya ne, zulman na ulwan, zalunci da ɗaukaka. Sun ma'azahu, ya yi masa ta'aziyya, wa hadisa, ya ɗebe masa kewa, kuma zakaru, da abin da ya ambace shi, an man tuna ga abin da ke gaba gare shi. Wa wa'adahu, ya yi masa alƙawari da nasara, mai kawai da faɗin manzon Allah bayan an ba shi haƙuri: wala kar kuzziba rusulun min qablika, karka da mu haka sunnar Allah yake, ba kai kadai ba ne, annabawa ma irin ka an kare ta su gaban ka. Al'ayata faman qara, akwai wanda yake karatu la yakzibunaka bi tahfifi, fa ma'anahu la yajidunaka kadiban, ba za su same ka mai.